Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wallahi na ƙara jin bakinka ya yi gangancin furta sunan Na'ima, sai ka yi da na sanin hakan. Me yasa ka zama mara tausayi ne? Ka san halin da ka jefa rayuwar yarinyar nan a ciki kuwa? Sai da ta kusa fita daga hankalinta duk a dalilinka. Ta yi jinya mai tsawo, cikin da ke jikinta ya fita. Duk sanadin damuwar da rayuwarta ta faɗa a ciki. Yanzu haka tana ɗauke da ciwon zuciya, don Allah ka bar ta haka nan. Ka bar ta, yanzun ta fara mantawa da komai. To ina roƙonka da kai nesa da ita domin makaranta za ta koma. Ka ga nan sakamakon jarabawar WAEC da NECO ɗinta ne. Insha Allahu Na'ima makaranta za ta koma. Ta yi nesa da garin ma gabaki ɗaya. Ba kuma baƙin cikin da da kuma baƙin cikin da ke cikinsa, kuma wallahi ka ƙara neman Na'ima da wata maganar, hukuma ce za ta shiga tsakaninmu da kai. Yana ƙare faɗin haka ya wucewarsa da kallo Yaya Yusuf ya raka shi da shi har ya ɓace wa ganinsa. Saurin dafe goshinsa ya yi saboda barazanar da kansa yake masa da rabewa gida biyu. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Shi ne kalmar da ya yi nasarar furtawa yayin da ƙafafunsa suke rawa da shirin zubar da shi a ƙasa. Rintsa idanunsa ya yi da matuƙar ƙarfi yana mai ci gaba da sauraron canzuwar bugun da ƙirjinsa ya yi cikin daƙiƙun da ba su haura 2 zuwa 3 ba. Makaranta kenan Na'ima za ta koma? To ma wane makarantar kenan? Cikin jerin makarantu huɗu da ya cike mata yayin registration ɗin JAMB. Tunawa ya da wata tattaunawarsa a wancan lokacin da take bayyanar masa da tsakanin santa ga zaɓi na farkon. Cike da ƙarfin gwiwa zuciyarsa da take bugawa a raunane take raya masa. Tabbas zaɓin farkon za ta fi tunda maki ɗinta na JAMB ya kai yadda suke buƙata daga dukkan wani ɗalibi mai sha'awar karantar harkar jarida. Babu shakka can za ta. Bai ji ƙarasowarsa wajen ba balle tsayuwar da ya yi a kusa da shi, illa muryarsa da ya ji. Sun bugi dodon kunnuwansa. Yusuf, lafiya kuwa kake tsaye a nan? Sai da ya jawo numfashinsa ya fesar da ƙarfi kafin ya watsa masa idanunsa. Yana faɗin, makaranta Na'ima za ta koma Hashim. Ni ma dole na bi ta duk inda za ta je wallahi. Fuskarsa da maɗaukakiyar mamaki Hashim yake bin sa da kallo, cikin ransa yana ƙara jinjina ƙarfin haukar Yusuf. Kafin ya ce da shi, duk inda ta je sai ka bi ta fa ka ce Yusuf. Wai ni kam me yasa ba za ka rungumi wannan ƙaddarar ba ne? Me yasa kake wahalar da zuciyarka akan abin da ka san cewar ba za ta taɓa samun sa ba? Mallakinka ba mallakinka ba ne. Dan Allah ka manta da yarinyar nan, kuma da kake faɗin za ka bi ta, kana ji ina makaranta za ta koma, to ka je ka yi meye kai kuma a can? Abin da zai kai ta ni ma shi zai kai ni karatu, sai dai ni da manufa biyu za ni. Bayan karatu da kuma son ganin ta. Dole na je Hashim, don wallahi ba zan taɓa samun sukuni ba. Matuƙar ban gano yadda lamarin nan ya afku ba, dole na je duk makarantar da za ta je. Ni ma za ni na ƙaro karatu, zan yi digiri na biyu. Sosai Hashim yake kallon sa don yanzu ya daina ba shi haushi sai ma tausayinsa da yake ji. Matuƙar yadda yake neman zaucewa. Zan wuce gida don ba zan iya zama a nan ba. Tun daga yanzu zan fara binciken makarantar da Na'ima za ta je. Ni ma na nemi gurbin karatu a can. Iya abin da ya faɗa kenan ya wuce ya bar Hashim tsaye a wajen riƙe da ƙugunsa. Ya ma rasa me zai ce masa. Ya dakatar da shi domin tabbas baya cikin cikakken nutsuwarsa da zai iya kai kansa gida. Ganin ya riga da ya fice daga cikin makarantar akan mashin ɗinsa, ya sanya Hashim gaggawar kiran Yaya Auwal ya sanar da shi halin da ake ciki. Mashin ɗin ce take sarrafa kanta domin binta kawai yake yi tamkar raƙumi da akala. Rurun da wayarsa ta soma yi ya sanya shi faka mashin ɗin a gefen titi tare da zaro wayar daga aljihunsa. Tagwayen ajiyar numfashi ya sauke tare da ɗaga kiran ya kara a kunnensa. Yusuf, duk abin da kake yi ka bari ka zo gidan Anty Binta. Gidan Anty Binta zan nufa can, mu haɗu a can. Datse kiran ya ba tare da ya damu da jin ragowar furucin Yaya Auwal ɗin ba. Ya nufi gidan Anty Binta.
Saurin dakatawa ya yi tare da lumshe idanunsa ya kuma buɗe su cike da son tabbatar da sahihancin abin da suke hango masa. Husna ce tsaye da wani matashi a jikin mota, hannayensu riƙe cikin na juna. Suna fuskantar juna tare da sakar wa junansu lallausan murmushi ido cikin ido. Da sassarfa ya iso gare su, babu ɓata lokaci ya ɗauke ta da kyawawan maruka biyu a jere reras kafin ya shiga nuna ta da ‘'yan manuniyar yatsarsa cikin tsananin ɓacin ran da ya gama wanzuwa a fuskarsa. Yake faɗin, "Wace gida, kuma na ƙara ganin ki da wannan yaron sai na sassaɓa miki, shashasha kawai." Da kuka ta shige cikin gidan ya rufa mata baya ba tare da ya tsaya bi ta kan matashin ba. Faɗawa jikin Anty Binta da ke zaune a tsakar gidan Husna tai tana ƙaurara ƙarfin kukan nata, "Ke lafiyarki za ki shigo min gida da kuka, ke da waye?" "Kawu Yusuf ne ya zo ya same ni tsaye da Safwan muna hira. Ya tsinka min mari ya koro ni gida." Sai a lokacin ta lura da Yusuf ɗin da yake tsaye, ta kai dubanta zuwa gare shi, "Yusuf, lafiya? Me za ka koro ta gida?" Ya rufe hannunsa ya kawai tare da cije leɓɓansa kamar ba zai ce da ita komai ba, sai kuma ya furta, "Yaron nan ba shi da tarbiyya, kuma idan ba mu yi da gaske ba lalata yarinyar nan zai yi bayan ya gama cin moriyar ganga ya yada ƙauronta. Tsaye fa na iske su hannuwansu sarƙe cikin na juna. A'a Yusuf, wannan zancen ba zai samu matsuguni a cikin kwanyata ba. Safwan kowa zai shaide sa akan kyawawan hali da nagarta. Yaro ne ɗan gidan mutunci kuma mai girmama na gaba da shi. Kuma ni nan na shaida yadda yake son yarinyar nan domin babu wata buƙatar da za ta je masa da shi bai biya mata ba." Bai ƙara cewa da ita komai ba saboda zafin furucinta da ya ji shi har cikin ransa. Ya tabbata cewa duk wacce ta mayar da saurayi mai ɗaukar dukkan ɗawainiyarta tamkar mijinta, shi ma haka nan wataran ko bi daɗe ko bi jima dole ya nemi ta biya masa buƙata tamkar matarsa. A kan idonsa Anty Binta ta sanya Husna ta miƙe ta wanke fuskarta ta koma wajen Safwan. Fitar ta yi daidai da shigowar Yaya Auwal cikin gidan. Sai da suka zauna Yaya Auwal ya dubi Yaya Yusuf da ya yi ƙasa da kansa yana murza hannunsa, a hankali ya furta, "Yusuf, lafiyarka kuwa?" Ina kuwa zai ga lafiya, ya ɗora wa kansa damuwar da babu gaira babu dalili. Ya sanya wa kansa damuwa akan wata can daban. Ai shi da lafiya yanzu kuma sun rabu, sun yi hannun riga. A fusace Anty Binta ta kare zancen da hakan ya sanya Yaya Auwal sassauta amon muryarsa ya ce, "Dalilin hakan ne ma ya sanya ni cewa ya zo nan mu yi magana. Mun yi magana da Hashim, ya sanar da ni ka yanke shawarar komawa makaranta domin yin digiri na biyu. Me ya kawo maka wannan tunanin a yanzu?" Ba tare da tsoro, fargaba ko kuma tunanin abin da kan je ya komo ba ya ce, "Na'ima ce za ta koma makaranta. Shi yasa ni ma dole na bi ta duk jami'ar da ta samu zan nemi gurbin karatu a can." Wani wawan kallo Anty Binta ta watsa masa tana faɗin, "Za ka bi ta fa ka ce, Yusuf? Anya kana cikin hankalinka kuwa? To wallahi matuƙar ina da iko a kanku to ban lamince ka je ko ina ba da sunan bin wannan lalatacciyar yarinyar nan da sunan karatu. Wallahi ban amince maka ba, Yusuf." Matsa hannunsa yayi da yake murzawa sosai kafin ya ce da ita, "Anty, ban so kika kira ta da wannan sunan ba domin ke ma kin haifa. Kuma ga ta nan a gabanki, baki san irin ƙaddarar da rayuwa ta yi mata tanadi ba. Ku gafarce ni domin na riga da na gama yanke hukunci, karatu zan ɗora ni ma." Yana dasa aya a nan ya miƙe ya fice. Sakakken ajiyar numfashi Yaya Yusuf ya sauke kafin ya soma faɗin, "Anty, ina ganin mu bar shi kawai ya tafi karatun nan, ko za mu samu hankalinsa ya koma daidai, mu bi shi da addu'a kawai. Ni fa Auwal wallahi ina tantama, anya yarinyar nan da iyayenta ba su tsaface Yusuf ba kuwa?" Taƙaitaccen murmushi Yaya Auwal yayi yana cewa, "Babu wani asiri anty. Tasirin soyayya ce kawai, shi yasa na ce mu yi masa addu'a kawai." Sosai ta cika ta yi fam, ƙiris take jira ta shafa. Ta shafa. Ta yi alwashin cewar matuƙar tana numfashi sai ta hana ta jin daɗin zaman duniya. Kamar yadda ta dalilinta Yusuf yake bijirewa umarninta. Haka nan tun farar safiya na tsinci kaina cikin matsanancin fargaba da faɗuwar gabar da ban san dalilin faruwar hakan a gare ni ba. Ina jin tamkar ina dab da rasa wani abu mai muhimmanci a rayuwata gaba ɗaya. Cikin wannan yanayin ne sallar zuhur na zauna na zabga uban tagumi kamar wacce aka aiko da saƙon rasuwar dukkan ahalinta a lokaci guda. Ajiyar numfashi na sauke a karo na barkatai ina shafa goshina da yake tsatstsafo da maiƙon Wani zufar da ke tsiyaya daga dukkan mafitar gashin da ke jikina. Cire leɓɓana na ina rintse idona da suke a lumshe da ya fi kama da na wanda yake jin bacci ko kuma wanda gajiya ta yi wa mugun kamu. Sallamar da na ji saukar su tun daga na ji ta tangararas a na'urar da ke jiyo min sautin zantukan mutane shi ya wartsakar da ni tare da buɗe idona. Tar na tsayar da shi a ƙofar ɗakin cike da son tantance mamallakin muryar, don babu shakka cewar muryar ba baƙuwa ba ce a kunnuwana. Zumbur na miƙe ina murtsuke idanuna, ina jin tamkar mayen ƙarfe ake sanyawa a jikina. Yake ja na domin tafiyar kawai nake yi amma ban san inda nake jefa ƙafafuna ba. Na fito daga ɗakin turus. Na tsaya ina dafe bango saboda wata mahaukaciyar jiri da ke kwasata da ƙoƙarin manna ni da ƙasa saboda mummunar gamon da idanuna suka yi. Anty Binta ce tsaye riƙe da ƙoƙo tana karkaɗa shi tare da sakin wani huci tamkar mawuyacin zakin da ya shekara ba tare da ya yi tozali da abin da zai yi kalaci ba. Haka take watso mini wani kallo mai sanya kiɗima da firgici a zuciyoyin mafi yawan mutane, musamman masu raunin zuciya irina. Daman tafiyar naki ne. Ta furta tana nufo inda nake tsaye daidai lokacin da Umman Salma, Umman Ikilima da kuma Dada suka fito filin tsakar gidan. Salma da ke ban ɗaki ma ta shiga wanka ta fito ɗaure da zani a jikinta. Ta ƙura mini ido tana ajiye bokitin ƙarfen da ke hannunta. Baiwar Allah, lafiya za ki shigo mana gida babu neman izini? Furucin Umman Ikilima kenan da ya sanya Anty Binta kai dubanta gare ta, tare da mata kallon tsaf. Kana ta ce, ba wajen ki na zo ba malama, don haka ki tsahirta min, domin ba ta ke nake yi ba yanzun, don haka ki yi wa bakin ki linzami. Ta hakan ne kawai za ki kuɓuta daga rashin mutunci na da nake tafe da shi buhu-buhu da zan juye su a gidan nan. A haye nanaye, to wallahi ko kina cin ƙasa malama, ki kiyayi ƙasar shuri kuma ƙwarya ta bi ƙwarya, domin idan ta fi akushi sunanta fasasshiya. Ni ma nan da kike ji da gani ba kanwar lasa ba ce ehe. Wani kallon kawai Anty Bintan ta kuma watsa mata a karo na biyu tare da ɗauke kanta ba tare da ta kuma cewa da ita wani abun ba. Ta dawo da dubanta zuwa gare ni haɗi da faɗin, ke ina uwarki, domin kin yi kaɗan na yi da ke da ita zan yi. Idan tana da hankali ta yi amfani da abin da zan faɗa mata ko don ta kuɓutar da rayuwarki daga faɗawa tafkin da na sani da nadamar da babu amfani. In kuwa ta yi kunnen uwar shegu da maganganuna, to duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Haba anty, me haka? Da girman ki kike furta waɗannan kalaman da za su iya yin aiki a kanki ko a kotu? Me ya yi zafi haka? Salma ta furta da ruɗewa fal cikin muryarta da ta soma rawa lokaci guda. Sannan ta ƙaraso ta riƙe ni, ni dai idona suna ƙasa, jikina yana rawar da ban san dalilin hakan ba. Sai dai ina jin wani sanyi mai ratsa jijiya da ɓargo yana bin cikin namana tare da gudu cikin magudanar kai jini ga sauran sassan jikina. Shigowar Umma da Hajiya cikin sashin daga sashin Hajiya Babba shi ya sanya Umma Salma haɗiye kwandon masifar da bakinta yake rawa wajen saukewa Salma. Lafiya kuwa na ga kun yi cirko-cirko? Hajiya ta furta yayin da suke ƙarasowa ciki. Juyawar da Anty Binta za ta yi idanunsu suka haɗe cikin na juna. Dukkaninsu tsayawa suka yi suna mayar wa juna kallon da duk muka gaza gano manufar yin haka. Anty Binta ce ta fara ɗauke idonta, Hajiya ta saki guntun murmushi kafin ta furta, me ya kawo ki cikin gidan nan? Malama, ki tsahirta min, ki yi min haƙuri domin ba wajen ki na zo ba ehe. Don haka ki ja gefe ki bani fili. Sai da ta mayar da dubanta ga Umma kafin ta ɗaura da faɗin, wajen ki na zo domin na yi miki kashedi. Ko kuma ma kai tsaye na kira hakan da barazana da jan kunne akan ‘yarki Na'ima. Kun yi asiri kun asirce min ɗan uwana don tsabar son zuciya irin naku. Kun hana shi ci gaba a rayuwar shi. Kun hana sa assasa komai, komai nasa ya tsaya. ‘Yar biyayyar da yake yi min ma ita ma kun hana ya yi min. Kun susuta shi kuna ƙoƙarin zauta shi da ƙarfin sihiri. To wallahi a hirɗinki hawainiyarku ta kiyayi gonar ramata. Kuma kurwar ɗan uwana kurɗinku ya sha tabara ya sha yasin ya haɗa kuma da rigakafin alatsi ne. Za ku tura ‘yarku jami'a, ya ce duk inda Na'ima ta tafi a faɗin duniya sai ya bi ta. To shi ne na zo ne miki gargaɗi tun wuri ku karya asirin da kuka yi wa Yusuf. In ba haka ba kuwa wallahi idan na tashi yin nawa cikinmu babu wanda zai yi wa daɗi.
In ba rashin zuciya ba ma, wane irin maita ne wannan yaro ya ce baya son ki, yana ƙaunar zama da ke? Baya ƙaunar zama da ke. Ki dinga bibiyar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.